Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mira, kashi na 13, na marubuciya Khaleesat Haiydar. Hajja na shigowa bedroom ɗin Ammi ta rabka salati ta fashe da kuka, a rikice ta zauna kasan kafet ta ce, "Allah mun gode maka da wannan jarabawar." Mama Ladi da tuni ta yi cilli da gyalen da ta yafa ta ce, "To wai na taɓa jin inda aka fasa aure babu wani dalili ni Ladiyo. Kamata ya yi a turke su su faɗa mana uwar me aka musu da za su fasa aure. Ko kuma dai kawai an kai su a kai su caji ofis a bi mana haƙƙinmu. Da wani ido za mu kalli jama'ar da muka tara? Ko dai ɗan iska ne yaron da iyayensa gaba ɗaya ‘yan iska ne. A kira mana Miran mu ji ko wani sa'insa ya haɗa su da yaron ne, ko kuma a kai ni gidan ni in ji dalilin fasa auren." Ami dai ta yi nisa a cikin tunanin da take don ta yi kukan har ta gode wa Allah. Wai a haka ma fa ba ta san dalilin fasa auren ba, ina ga ta sani. Anti Mariya dama ba ta bi ta kansa Hajja ba zuwa ɗakin Ammi don ganin yayarta a cikin kuka na ƙara karyar mata da zuciya. Abba kawai take son gani don gaya masa kai ya sanar ma Ammi dalilin fasa auren nan, domin kuwa lafiyarta. Gun Mahir da ke zaune a parking space ta tafi, gaba ɗaya tana ganin shi ta san zuciyarsa a karye take saboda baƙin ciki. Anti Mariya ta fi minti 2 tsaye amma ta ma rasa abin da za ta ce masa, kamar yadda shi ma bai ce mata komai ba, kansa a sunkuye. Falon baki ta nufa daga ƙarshe duk jikinta a sanyaye. Tana sallama kuwa ta tadda Abba har sannan a ciki. Shi kansa kana ganin shi kasan ya shiga damuwa ba kaɗan ba. Anti Mariya ta zauna saman kujera nan da nan hawaye ya cika mata ido ta ce, "Alhaji, ina ga da an ɓoye ma Ammi dalilin fasa auren nan saboda lafiyarta. Kar a gaya mata don Allah." Tana faɗin haka ta fashe da kuka. Abba dai ya shiru yana kallon ta ya kasa cewa komai. Bayan ‘yan mintuna Abba ya ce, "Ina Mira?" Anti Mariya ta buɗe ido sosai. Bayan haka ma duk wani abin da ake babu ma wanda ya je ya ga halin da yarinyar take ciki. Anti Mariya ta yi ƙarfin halin cewa, "To Allah ya sa yaron bai gaya mata ba dai, ina tunanin tana ɗakinta tare da ƙawayenta." A hankali Abba ya ce, "Ki dubo min ita." Miƙewa Mahir yana kallon Hamida da ta nufo parking space ɗin da yake zaune. Tun ba ta ƙaraso ba ya ce, "Tana ina?" Hamida ta ce, "Wallahi na duba sama gaba ɗaya ba ta nan, har ɗakin da ke ƙasa ma ba ta ciki." Mahir ya buɗe ido ya ce, "Me?" Barinta ya yi a wajen a tsaye ya nufi cikin gidan da sauri. Hankali tashi Mahir yake ta duba gaba ɗaya gidan amma ba Mira. Har kiran wayar ta ya ji a kashe. Anti Mariya da ta shigo ita ma a lokacin duk ta gigice bayan Hamida ta ce mata ai Mira fa ba ta gidan. Ita dai Hamida gaba ɗaya kanta ya ɗaure a wannan lokacin don ba ta san abin da yake faruwa a gidan ba. Bude ƙofar falon aka yi, Usman ya shigo, babu fuska wanda ya kalla ya wuce sama direct. Mahir ya bi bayansa ya ce, "Dakata, mun kasa neman ta a gidan nan, ba mu ganta ba. Ba ta gidan nan." Usman dai bai ma san abin da Mahir ɗin ke cewa ba, ya nufi falon Ammi. Tun kan Mahir ya riske shi yana buɗe ƙofar ya shiga, yana kallon Ammi da ta daga kai tana kallon shi. Ya tattara ƙwarin gwiwa ya ce, "Su waye namu iyayenmu kuma?" Daidai nan Mahir ya shigo falon, ya kama hannunsa ya fitar da shi daga falon. Ammi ta bi su da kallo, tana tunanin ta fuskanci abin da Usman ya ce. Can ta kalla Hajji da ita ta ma ta bi su da kallon mamaki. Mama Ladi ta ce, "Kamar ya su waye nasu iyayen, ko dai wiwi suka ba shi a kotun ne ya sha?" Ami bata san sanda ta miƙe ta fice daga falon ba da sauri. Tsaye ta gansa a korido, Usman ya haɗe kansa da bango. Mahir kuma yana tsaye, kana kallon su kasan gaba ɗaya kansa a ɗaure yake. Ami bata ce musu komai ba kamar yadda su ma ba su ce mata komai ba. Ta sauka downstairs. Mahir ya bi ta da kallo. Anti Mariya kam ta share hawayenta da sauri ganin yadda Ammi ta sauko downstairs ta ce, "Ina kuma zaki, Ammi?" Ammi bata ce mata komai ba ta fita, falon da Abba ke zaune ta nufa. Tana shiga ta tsaya don bakin ƙofa tana kallon shi ta ce, "Ɓoye min dalilin fasa auren Mira za ka yi?" Abba da ke kallon ta ya ɗan sauke ajiyar zuciya. Ya sani dama dole za ta gano, shi ya sa ma da Anti Mariya ta shigo tana ce masa gara a gaya ma Ammi ya shiru don ya san wannan labarin kuma Allah kaɗai Ya san inda zai tafi a yau. Gani yake har maƙota yanzu sun samu wannan labari tunda ba a san ta inda ya bullo ba. Ya miƙe ya nufe ta ya kama hannunta yana so ya zaunar da ita a kan kujera. Ganin gaba ɗaya tana jiwa. Ya kasa da murya ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Ammi, komai zai daidaita insha Allah." Amina girgiza kai da ƙyar, hawaye na sauka a idonta ta ce, "Ka gaya mini me ke faruwa, ina son na ji daga bakinka ne. Menene ya sa aka fara auren Mira?" Abba ya dake ya ce, "Allah ya ga zuciyarmu, ba mu yi abin da muka yi don cutar da kowa ba. Mun yi haka ne da kyakkyawar zuciya, sannan kuma muna neman ruwa Mira abin da ya fiye mata ne. Ba mun yi haka domin mu cutar da wani ba ko mu yaudari wani ba. Allah ya san manufarmu." Ya kasa ci gaba ya dinga kallon Ammi cike da tausayinta. Ya yi fatan rana mai kama ta yau ba za ta taɓa zuwa ba. Da wannan asirin nasu da suka ɓoye na tsawon shekaru 22 yanzu ya zama ba asiri ba. Ya dafa maganin gaba ɗaya ta fi abin da yake ma ya fi ƙarfin ɗaurewar kai. Ya ce, "Abin da muke so na ɗaya shi ne Mira, kada mu bari ta shiga damuwar da zai yi mata illa, saboda ba za ta ɗauki hakan da sauƙi ba. Mutanen da kake gani a matsayin iyayenka rana ɗaya a tashi a ce ba su ne iyayenka ba. Yana nufin kana da wasu iyayen kenan. Don Allah ya ci gaba da dafa mana." Miƙewa me za ta yi hawaye yana sauka a idonta, a hankali ta ce, "Zuwa yanzu duk an san ba mu muka haifi Mira ba kenan." Ba ta jira cewar Abba ba ta juya za ta fita daga falon, amma tun kan ta kai bakin ƙofar, ta ga ƙofar da ma falon na juya mata. Gaba ɗaya, Abba ya nufe ta da sauri. Mira ta dinga bin sa da kallo har ya kashe motar ya sauka. Ba ta taɓa jin tsoro irin na wannan lokacin ba. Ya zaga side ɗin da take zaune ya buɗe motar. Duk da yadda gabanta ke mugun faɗuwa ta maraice cikin rawar murya ta ce, "Amma ban gane me kake nufi ba yallaɓai. Ina ne nan ka kawo ni please? Yanzu fa kusan ƙarfe 8 na dare kenan. Na san ana ta nema na a gida." Tana kaiwa nan ta fashe masa da kuka sosai. Musharraf da ke ta kallonta ya ce, "Kin zata san da nake miki, iya baki kaɗai ya tsaya? An gaya miki na taɓa yi wa wata mace irin son da nake miki ne banda mahaifiyata? Kina tunanin kina da zuciya mai ƙarfi? Ko kuwa ni ina da zuciya mai ƙarfin da zan iya rasa ki? Kina tunanin ba zan yi duk wani abu da zai sa in mallake ki ba?" Yanayin yadda yake magana kaɗai ya isa ya ƙara tsorata ta. Ita dai ta kasa cewa komai sai kallonsa take da manyan idanuwanta. Kawai ta ga ya kamo hannunta ya sauko da ita daga cikin motar ya kulle. Bugun zuciyarta ya tsananta, gaba ɗaya tsoron shi take a wannan lokacin. Kamar dai ba wannan nutsatsen Dr. Musharraf ɗin da ta sani ba. Binsa kawai take yana riƙe da hannunta, ta kasa tunanin ko ma me. Sai da ya fara kunna sola ɗin gidan, sannan suka iso ƙofar shigowa gidan. Ta ga ya ciro makulli ya buɗe ƙofar, suna shiga ya samu ƙofar ki ya zare. Bata san sanda ta fashe da matsanancin kuka ba, ta durƙusa gabansa tana girgiza kai ta ce, "Na shiga uku sa, don girman Allah ka gaya min ma'anar yin hakan. Ina ce gobe ne fa ɗaurin aurenmu, menene yasa kuma za ka kawo ni wannan wajen da daddare? Daga ni sai kai." Musharraf ya girgiza mata kai ya ce, "Ba su shirya yi mana aure ba gobe." Yana faɗin haka ya hanyar ɗakunan da ke falon. Mira da gaba ɗaya kanta ya kulle, ta bi shi da kallo zuciyarta na bugawa. Gashi ya amshe mata waya ya kashe tun suna hanya. Ta yi zaman dirshan a wajen ta haɗe kai da gwiwa tana kuka cikin tashin hankali. Ko dai dama ba son ta Dr. Musharraf yake ba, kawai yaudarar ta yi. Sai kusan ƙarfe 8:30 ya fito daga ɗakin da ya shiga, yanzu kam wani mugun tsoronsa take ji har cikin ranta. Yana kallon ta ya ce, "Tashi ki je ki yi sallah." Ta kasa kallon shi tsabar tsoro, kuma bata motsa daga inda take ba. Ya ce, "Baki ji me na ce ba ne?" Miƙewa ta yi zuciyarta na bugawa ya nuna mata ɗakin da za ta shiga. Kamar munafuka, ta shiga inda ya nuna mata, tana waigen shi. Har Mira ta idar da sallah hawayen da ke sauka a idonta bai tsaya ba. Ta takure waje ɗaya saman daddumar da take zaune, wasu sabbin hawaye na saukowa a idonta. Me za ta gaya iyayenta da kuma ‘yan uwanta? Ina za ta ce mata za ta ce musu ta je wajen ƙarfe 5, har gashi yanzu 9 ake nema na dare.
Kafin su zo nan tafiyar kusan awa 1.5 suka yi a hanya. Yanzu idan ya ce zai maida ta gida, ai sai wajen 10:30 ƙila za su isa ko 11. To amma ya shirya maida ita gidan ne yanzu? Tunanin hakan ya sa ta fashe da kuka sosai. Bude ƙofar ɗakin aka yi ta haɗiye kukan da take, ta koma baya a tsorace, ta ƙi bari su haɗa ido da shi. Ya shigo cikin ɗakin yana kallon ta, ta sunkuyar da kanta, hawaye masu zafi suna sauka a kuncinta. Ga wani faɗuwa da gabanta yake, da wani duka da yake ya ajiye mata kofi na fresh milk da ke hannunsa a gefenta. Yana kallon ta na kusan minti kaɗan. Cikin raunin murya ya ce, "Saboda ina son ki yasa na yi haka Mira, wallahi ba zan iya jurar rabuwa da ke ba. Ni kaina ban san irin son da nake miki ba Mira. Please, ki yi min uzuri. Wannan shine kaɗai zaɓin mu." Sai sannan ta ɗaga idanuwanta da suka yi ja tana kallon shi. Kamo hannunta ta ga zai yi, ta yi saurin matsawa a tsorace ba tare da ta kula da kofin da ya ajiye mata a kusa da shi ba. Ta wance kalar da shi gaba ɗaya milk ɗin ya malale a ƙasa. Tun kafin ta ɗaga daga wajen har ya ɓata mata hijabin jikinta. Ya kasa da murya ya ce, "Ki yi haƙuri." Ta dage muryar tana rawa ta ce, "Ba na son kana taɓa ni don ni ba muharramarka ba ce." Tana faɗin haka ta juya masa baya duk da yadda gabanta ke faɗuwa. Kallonta kawai yake, can ya juya ya fita daga ɗakin. Mira ta shiga banɗaki da sauri ta cire hijabin jikinta. ‘Yar doguwar riga ce a jikinta mara nauyi, ta wanke hijabin da omon da ta gani a banɗakin, sannan ta shanya inda ta ga towel a ajiye. Har za ta fito sai kuma ta koma ta ɗau towel ɗin ta lulluɓe jikinta da shi, tana fitowa ɗakin ta gan shi yana goge inda madarar ya zube. Ta sunkuyar da kanta ta koma ɗaya side ɗin, tana zauna a kan kafet tana kallon agogon ɗakin. Bayan ya gama goge wajen ne ya fitar da mofa ɗin. Mira ba ta sake ganin Musharraf ba har kusan 12n dare. Sau uku bacci ɓarawo na sace ta tana farkawa a tsorace don babu kwanciyar hankalin yin bacci. Ga duk tunaninta yana wajen Aminta, kowane hali take ciki yanzu? Daga ƙarshe ganin ƙarfe 1 ya yi ta miƙe a hankali ta nufi ƙofar ɗakin ta buɗe domin ta tabbatar bai yi ƙara ba. Ta dinga bin koridon ɗakunan da kallo, can tana tafiya a hankali ta shiga falon gidan. A mugun tsorace da ɗaurewar kai ta koma baya ganin sa kwance a tsakiyar falon, idonsa a lumshe, daga shi sai singileti da kuma wani tirikwata. Ga empty kwalaben giya nan guda uku a gefensa da robar fresh orange juice wanda shi kaɗai ne bai gama shanyewa ba. Tsabar gigicewa ba ta san sanda ta ƙarasa falon ba don tabbatar da kwalbar me take gani. Ta durƙusa ta ɗau kwalbar giyan da ya zaro ta zaro ido tana karanta rubutun jiki. Ba ta san sanda ta saki kwalbar ba har sai da ya tarwatse. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Miƙewa ta ga yayi zaune da sauri yana kallonta da jajayen idanunsa. A guje ta tashi ta koma ɗakinta ta fito, jikinta na rawa. Za ta saka mukulli amma ta ga babu mukulli a jikin ƙofar. Ta durƙushe a ƙasa tana zaro ido ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku." Bude ƙofar ɗakin ta ga yayi, ta miƙe da gudu ta koma can ƙarshen gado ta fashe da kuka. Don tsoro ta kasa cewa komai, ta haɗe hannuwanta biyu tana kallon shi. Kana ganin idanuwansa ka san a shaye yake, amma duk da haka a natse yake a lokaci guda. Duk da tafiyar ma da ƙyar yake yi, amma kuma baya tangaɗi. Saboda gigicewa Mira bata san sanda ta shige bayan labule ba, da ta ga ya nufo ta yana cewa, "Don girman Allah ki yi haƙuri, ka yi haƙuri ka rufa min asiri." Ya buɗe labulen ya janyo ta, ta rirriƙe hannunsa cikin kuka ta ce, "No, don Allah ka rufa min asiri, ina roƙonka please." Rungume ta yi cikin muryarsa da take a nutse kuma tana ɗan karkarwa ya ce, "Kar ki bari a raba mu Mira, ban san me zai same ni ba." Kasa ci gaba ya ita kuwa ko'ina na jikinta rawa yake, ya jinginar da ita da bango. Can cikin numfashinsa ya ce, "Ki faɗi wani abu mana matata." Bakin tana rawa ta ce, "Ba zan bari a raba mu ba, na maka alƙawari, ka yarda da ni." Yana kallonta da lissansun idanunsa ya ce, "Zan iya sumbatar ki?" Ta riƙe hannunsa ta wani zaro ido, har sannan jikinta na rawa, amma cike da ƙarfin hali ta dake ta masa murmushi, ta ce, "Ba yanzu ba."
Ya kamata ka je ka yi brush, ka nutsu sannan. Kuma na ga kwalaben giya a ɗakinka. Ya haɗe goshinsa da nata da ƙyar ya ce, "Orange juice ne fa wanda na sha. Ai kam ni ba zan iya shan abin da kika gani ba." Kafin ta yi wani ankara ta ji bakinsa a nata. Ta sha wuya sosai kafin ta kwaci kanta, amma ta kasa saboda irin riƙon da ya mata. Hawaye ya dinga sauka a idonta, jijjikinta na rawa, ba ta ƙara gigicewa ba sai da ta ga ya fara canja salo. Ba ta san sanda wani dakewa ya kuma zuwa mata ba, ta ce, "Yunwa nake ji sir, ina son in ci abinci, ka san ban ci komai ba." Tana faɗin haka kuwa ya sake ta. Don lokaci ɗaya gaba ɗaya yanayinsa ya canja, kamar mai ƙirga kalamansa ya ce, "Zan iya samo miki fresh milk?" Ta gyaɗa masa kai da sauri, bakinta na rawa ta ce, "Eh, eh, don Allah, ina buƙata." Juyawa ya nufi ƙofa, ta fara kalle-kallen ɗakin. Tana ganin ya fita ta nufi banɗaki da gudu, ta shiga ta ga babu mukulli shi ma a ciki. Sosai hankalinta ya tashi, ta sake fitowa a gigice ta fita daga ɗakin. Sauran ɗakunan uku da ke corridor duk ta ji su a kulle, an sa mukulli. Ta daura hannu a ka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Wayyo Ammi." Tana nan tsaye sai gashi ya taho riƙe da kofin fresh milk ɗin. Ta sauke hannunta ta haɗiye kukanta da sauri, tana ƙoƙari domin ta tsaya a nutse, duk da yadda ƙirjinta ke bugu. Ya nufo ta yana miƙa mata milk ɗin. Mira ta amshi kofin tana ƙirƙirar murmushi ta ce, "Thank you so much. Babu biredi haka ko cincin?" Jingina ya da bango, alamar tsayuwar na neman gagararsa, ya ce, "Babu." Ta haɗiye wani abu da ƙyar ta ce, "Okay, bari na sha a hankali domin ya riƙe min ciki." Yana kallonta da idonsa da suka dawo wani iri. Can ya ce, "Okay." Dukawa ta nan ƙasa ta zauna tana satar kallon shi, ta kai kofin bakinta tana kurɓar madarar da ta ji shi kamar magani a bakinta. Da ƙyar ta haɗiye, banda bugawa babu abin da zuciyarta yake. Still bata fasa satar kallon shi ba. Ta ga shi ma ya zauna nan ƙasa yana facing ɗinta kamar zai haɗiye ta saboda kallo. Yau sai ta ji ba ta son ƙamshin turarensa da ke ƙara mata son shi a da. Tunanin yadda za ta janye hankalinsa daga abin da ta ga alamar yake son yi ta shiga yi, don ba ta ga alamar kuka ko kuma roƙo zai canja masa wannan ra'ayin nasa ba. Tana buƙatar ta yi amfani da ƙwaƙwalwarta domin ta kuɓuta. Shi ko bai fasa kallonta ba, sai can dai dabara ya zo mata. Bayan ta ƙara kurɓar madara a hankali tana ƙirƙirar murmushi. Ta ce, "Amma sir, ka faɗa mani. Me yasa kake tunanin za a raba mu bayan ka san ina son ka sosai, kai ma kuma kana so na?" Ya gyara zama kamar mai raɗa yana maganar. Da daɗe da daɗe ya ce, "Ba a son mu yi aure Mira, an ce ba su Ammi da Abba ba ne suka haife ki. Sun ce ba su ne iyayenki na asali ba." Mira ta sauke kofin bakinta ta yi still tana kallon sa, babu ko kyaftawa, jin abin da yake cewa. Ya kalle ta ya ce, "Ko in kawo miki note ɗin da aka dinga kawowa gidan mu a kanki?" Mira ta mai da kofin milk ɗin gefenta tana gyaɗa masa kai ta ce, "Kawo min." Miƙewa ya ta ga ya shiga falo, wannan lokacin gaba ɗaya yana layi, alaman mayen ya fara ratsa shi, sai tangal-tangal yake. Ta bi shi da kallo babu ko kiftawa, abin da ya faɗa na kai kawo a kanta. Bayan 'yan mintuna sai gashi ya dawo ya zube mata envelopes har huɗu a gabanta, ya zauna yana kallonta. Mira ta ɗauki ɗaya ta buɗe da sauri ta fara karanta abin da ke ciki. Ta fi minti 1 tana sake nanata karatun kamar dai tana son fahimtar abin da ake nufi. Can ta ɗau wani ta buɗe, shi ma ta nanata ya fi sau huɗu. Haka Mira ta dinga bi tana karanta duk takardar cikin envelope ɗin. Kana ganin ta ka san gaba ɗaya kanta ya ɗaure a wannan lokacin. Musharraf ya kamo hannunta yana murza a hankali ya ce, "Abbanki bai Musa ba, ya ce haka ne, ba su ne suka haife ki ba, shi ne dangin babana suka ce ba zan aure ki ba, don ba ki da asali. Mira, ko da ba su suka haife ki ba, ko ma da ya aka haife ki, ni Musharraf ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ko ma wace ce ke, haka nake son ki, babu abin da zai taɓa canja haka. Baby, don Allah kar ki bari a raba mu, kawai mu yi rayuwarmu, kawai ni da ke. Za mu iya zuwa Abuja a ɗaura mana aure, daga nan kuma na ɗauke ki zuwa Maldives Mu yi rayuwar mu a can. Ki haifo mana kyawawa kamar ki. Na sani ma mami ba za ta bijirewa haka ba. Mira ta zame hannunta hankali daga nasa don duk abin da yake cewa ba ta ma san yanayi ba. Kawai abin da ta gama karanta ne ke mata yawo a kai, tana sake nanatawa a zuciyarta. Ba ta ma san sanda ta matsa daga kusa da shi ba, tana girgiza kai ta ce, "A'a, kawai dai ana so a raba mu ne, amma Abba da Ammi su ne suka haife ni, su ne iyayena. Wannan duka ƙarya ne." Lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta gaba ɗaya. Kawai gani ta yi ya rungume ta a rikice ya ce, "Ƙwarai masoyiyata, ƙarya suke, kawai suna son raba mu ne, don Allah kada ki bari a raba mu, domin ina son ki sosai." Tashin hankali Mira ya dawo sabo fil ganin ya dawo mata kamar wani zautacce. Ganin abin da yake ƙoƙarin yi ta dage tana gyaɗa masa kai da sauri ta ce, To amma please ka bari in yi wanka, kai ma ka je ka yi wanka da farko." Jayin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.